من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muke bayani game da mashahid da kuma al'amura da za su kasance a ranar alkiyama. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata muna bayanin halaye da Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani na bayinsa, yanayi da za su samu kansu a ciki a ranar alkiyama. Allah ya yi bayanin kafirai waɗanda suka kafirce wa Allah, halin da za su samu kansu a ciki na ƙasƙanci, hali wanda yake na nadama, fuskokin sun yi baƙaƙe ƙirin. Allah ta'ala zai bayyana wato irin laifin da suka aikata a gaban dukkan halittunsa. Shine Allah yake bayani a cikin Alkur'ani yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. A ranan ne za a yi shela, wa yaqulu al-ashhad, ma'ana masu shela, masu sanarwa za su yi sanarwa, su yi kuwa a filin alkiyama, su ce ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan da kuke gani masu baƙaƙen fuskoki, ƙasƙantattu, waɗanda suke wato ƙasƙanci ya lulluɓe su ne suka ƙaryata saƙon Ubangijin, suka ƙaryata Allah, suka yi shirka da Ubangiji subhanahu wataala. Haka za a shelanta a wannan lokaci. Ya zo hadisi daga Safwan ibn Muhriz, Allah ya masa ƙara masa yadda, yake cewa kuntu akhidan biyadi Abdullah bin Umar, yace wata rana ina tare da Abdullah dan Umar muna dawafi a ɗakin Ka'aba. Fa atahu rajul, sai wani mutum ya zo yana fatawa yana tambaya. Fa kala, yace kaifa sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqulu fi najwa, yace ya Abdullah dan Umar, shin ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani game da gani annajwa, ganawa? Fa kala, sai Abdullah dan Umar yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, eh naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani game da annajwa, ita ce ganawa. Yake cewa inna Allah ta'ala yudnil mu'mina yawm al-qiyama, a ranar alkiyama Allah ta'ala zai janyo mummuni kusa da shi. Yace hatta yadha alaihi kanafahu yasturuhu minan nas, yayi masa sutura daga mutane. Allah ya sanya shamaki tsakanin wato bawansa da ragowar bayi ta yadda babu wanda zai ga abin da yake faruwa. Fa yaqul, sai Allah ya ce da wannan bawa, ay abdi, ya bawa na, ta'rifu dhanba kaza wa kaza, ka san lokacin da kai laifi kaza da kaza. Ma'ana Allah ta'ala zai riƙa lissafo wa bawa irin abin da ya aikata na kurakurai na laifuffuka a duniya. Fa yaqulu eh na'am, ai rab, ya ce ya Ubangiji, na san na yi laifi. Ma'ana zai yi ikirari shi wannan bawa din. Sannan Allah ta'ala sai ya ce da bawan, bayan ya lissafo masa duk laifuffukansa ya yi ikirari, hatta iza qarrara bi dhunubihi, bawan ya yadda da abin da ya aikata na kurakurai, wa ra'a nafsu annahu qad halak, zai ga cewa fa shi kurakuran da aka lissafo masa laifuffukansa ai ya halaka, sai wuta. Qala, sai Allah ta'ala ya ce fa inni satartuha alayka fid dunya, abin da kai a duniya nayi maka sutura, ba wanda ya sani in ba ni ba, in ji Allah. Wa qad ghafartuha laka al-yawm, a yau kuma na yafe maka. Thumma yu'ta kitaba hasanati, sannan Allah ya bashi littafin sana ayyukan alkhairi ta hannunsa na dama. Ma'ana bayan an yi masa bayanin kurakuransa, sannan sai Allah ya ce ya yafe masa. Kamar yadda a duniya ya yi kurakuran ba wanda ya sani sai Allah. To ya san ya je ya tsaya gaban Ubangiji ya halaka bisa wannan laifuffuka da ya aikata, amma sai Allah ya ce kamar yadda babu wanda ya san su a duniya, to a nan ma na yi maka sutura, je ka an yafe maka. Ya ce wa ammal kuffar wal munafiquna, amma kafirai da munafikai, fa yaqulu al ashhadu, su kan babu wannan ganawa da Allah zai yi da su. A'a, za a yi kuwa ne a shelanta, masu shela ce haula allazina kadhabu ala rabbihim, waɗannan da kuke gani su ne suka ƙaryata Ubangiji, su ne suka ƙarya ga Allah, Suka jingina masa kishiyoyi, su suka yi ƙarya ga Allah suka ce babu tashin alkiyama. To yau ga su a gaban Allah, ala la'antullahi ala zalimin, sai a yi shela a ce la'antar Allah ta tabbata akan azzalumai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Saboda haka kafirai dai suna cikin damuwa, suna cikin kaskanci, suna cikin taɓewa a ranar alkiyama. Allah ka tsare mu. Sannan za a samu barranta tsakanin wato waɗanda aka bauta wa kuma bayan Allah da waɗanda suka bauta musu. Kowa za a yi baran-baran da juna, kowa zai barranta da ɗan uwansa. Hakanan tsakanin jagorori na ɓarna waɗanda suka ɗora mutane akan hanya ta ɓata da waɗanda suka bi su, za a yi baran-baran, za a yi wato kowa yana barranta, yana wato nesanta kansa daga ɗan uwansa a wannan rana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik. Idan aka tashi alkiyama, mushrikai za su ga waɗanda suke haɗa su da Allah, ma'ana ababen bautarsu na gumaka da makamantansu, sai su riƙa gaya wa Ubangiji ce ya Allah, qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik, ga waɗannan su ne muke bauta kuma bayanka, su ne muka haɗa su ababen tarayya da kai. Fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakadibun, sai su ce a'a, ƙarya kuke wallahi, ba mu sani ba, ba mu muka ce ku bauta mana ba. Wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, a ranar kowa zai sallama Ubangiji, masu waɗanda ake bautawa da masu bin bautar tasu, kowa ya sallama, ya san cewa a yau wato ranar alkiyama baki ɗaya babu wanda yake da mafita in ba wanda Allah ta'ala ya bashi mafita ba. Saboda haka baki ɗayan su sallama Ubangiji. Waɗanda suka yi bauta suna cewa waɗannan muka bauta, waɗanda aka bauta suna cewa a'a, mun barranta, ba da yawunmu aka yi wannan ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wata aya ta Qur'ani, wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tazumun. Za a kirawo, wato a kirayi mushrikai a ce da su ina ababan tarayyar da kuka ce su ne ababan tarayya ga Ubangiji, ina suke a yau? Qala alladhina haqqa alaihimul qawl, waɗanda wato hukuncin Allah ya tabbata a kansu cewa 'yan wuta ne mushrikai, za su riƙa cewa rabbana haula alladhina aghwayna aghwaynahum kama ghawaina. Wato su jagororin kenan waɗanda ake bautawa, su ce ya Ubangiji, waɗancan su ne waɗanda muka ɓatar bayan mu ma ɓatattu ne. Saboda haka sai su riƙa cewa ma kanu iyana ya'budun, ba mu suke bauta ba ya Allah, ba mu suke bauta ba, ba mu muka ce su bauta mana ba, su dai suka yi abin da suka yi. Saboda haka za su riƙa barranta daga juna, kowa yana ƙaurace wa juna, yana ƙoƙarin ya nesanta kanshi da ɗan uwansa. Saboda me? A wannan rana kowa ya ga yaƙini sun tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakanan kamar yadda Allah ya ba mu labari, mabiya da jagorori da suka ja su zuwa ga tafarki na ɓata, su ma za su barranta da junansu. Iz tabarra alladhina ittaba'u min alladhina iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Waɗanda aka bi jagorori kenan za su barranta daga waɗanda suka bi su. Waɗanda aka bi su jagorori suna cewa a'a, ba ruwanmu da waɗannan mabiyan. Saboda me? A ranar sun ga babu mafaka, babu inda za su guje wa azabar Allah da kamunsa. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab, sun ga azabar Allah. Wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wani sababi da ya hada su a duniya yanzu babu shi a lahira. Saboda haka wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna. Waɗanda suka bi za su riƙa cewa yau da muna da wata dama a ce mu koma duniya, wallahi da mun barranta daga waɗannan jagorori, da ba za mu yi musu biyayya ba akan ɓata, saboda sun ga azabar Allah gaba gare su. Amma ina, an makara, baki ɗayansu za Allah zai tattara su a gidan wuta, da waɗanda suka bi da waɗanda aka bi ɗin baki ɗaya. Saboda haka kowa cikin waɗannan mushrikai da waɗannan jagorori na ɓata, kowa yana barranta daga ɗan uwansa, kowa yana ƙoƙarin ƙauracewa ya kauce wa ɗan uwansa. Sannan akwai masu laifi waɗanda suka je lahira sun aikata laifuffuka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da su a wannan fili da aka yi ta wannan taro na baki ɗayan halittunsa, kuma kowa zai Tashi da alama na abin da ya aikata a duniya na laifi. Shi yasa Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ya ce yau mutublas sara'ir, a wannan rana ne za a tona asiri, abin da yake ya ɓuya a duniya a ranar ba zai ɓuya ba, za a gan shi a fili. Yau mutublas sara'ir. Shi yasa kowa abin da ya aikata na laifi zai tashi da wannan alamar tare da shi. Ya Allah kai mana afuwa. Masu laifi za su tashi kowa da alama na abin da ya aikata a duniya. Abu Zar Allah ya kara masa yadda yake cewa intahaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, wato lokacin da naje wajen manzon Allah wata rana sai naji manzon Allah yana faɗi, yana rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi ko wallazi la ilaha ghairu. Manzon Allah ya rantsuwa ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko kuma na rantse da ubangijin da babu abin bauta in ba shi ba. Ma min rajulin takunu lahu ibulun aw bakarun aw ghanamun la yu'addi haqqaha, babu wani mutumin da za a bashi arziki na ainihin wato raƙuma ko shanu ko tumakai da awakai ya ƙi bayar da zakka, illa utiya biha yawmal qiyamati a'zam ma takun. A ranar alkiyama sai ya zo gaban Allah da waɗannan dabbobin da ya tara a duniya ya ƙi bayar da zakkarsu. Za su zo mafiya girma da ƙoshi, ma'ana za a zo da su filin alkiyama suna ƙosa su. Tata'uhu bi akhfafiha, sannan suna taka shi a filin alkiyama da kofatansu da kafafunsu. Wa tantahu bi quruniha wa tanti'uhu bi quruniha, suna sukansa da wato ƙahonsu. Kullama jazat ukhraha ruddat alaihi ulaha, duk lokacin da ta ƙarshe ta wato biyo ta kansa sai wannan ta farkon kuma ta sake kewaya, mana suna kewayawa a kansa, suna taka shi, suna sukan shi da ƙaho don me? Hakkin da Allah ya ce ibayar ya ƙi ya ba da. Shi kuma wanda yake zinari da azurfa, ma'ana ya ɓoye na dukiya, to shi ma dai zai tsaya a gaban Allah ranar alkiyama. Za a wato narka wannan dukiyar zinari da azurfa a mai da su wato kamar wani safa'ih min nar, wato wani fayafayai na wuta, wasu tire kamar a ce faranti za a yi a faɗaɗa su daga a ƙona su a gidan wuta, sannan a riƙa wato nana masa a fuskokinsa. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai a ce hadha ma kanastum li anfusikum, ana wato yi musu lalas da waɗannan dukiya ɗin. Saboda me? Shine alamar cewa waɗannan ba su ba da zakka. Waɗannan yana daga cikin abin da zai kasance ga masu laifi a ranar alkiyama. Ba iya wannan ba, da yawa daga cikin laifuffuka za a tashi alkiyama kuma kowa zai fito da alamar laifinsa gaban dukkan halittun Allah, kamar yadda hadisai suka bayyana. Insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu yi bayani na wasu hadisai da suka yi mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani game da halayen wasu daga cikin bayi masu sabo, irin yadda za su samu kansu a wannan rana. Fatan mu Allah ya mana afuwa, ya yafe mana kurakuranmu tun kafin mutuwar mu, ya ba mu ikon tuba, kuma mu tashi a gabansa a matsayin waɗanda suka tuba daga kurakuransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.